A halin yanzu mahukunta a ƙasar Amurka na ci gaba da kiraye-kiraye ganin an yi wa tufkar hanci sakamakon barazanar kisa da wani babban malamin addini mai jan sallah a babban masallacin Juma'a na ƙasar Iran ya yi ga shugaban ƙasar Amerika, inda suka ce wajibi ne a fito a tufkar hanci kasancewar barazana ce akan al'amarin. A ɓangare guda, ƙasar Iran ta tabbatar da karɓar kasan jiragen nan guda 40 'yan ƙasar China, wato J-10, wanda a baya-bayan nan aka ƙulla ciniki ba da jima ba. Jiragen J-10 dai sun samu sanuwa kuma tauraruwarsu ta haska a biyo bayan yaƙin da ya wakana tsakanin ƙasar China, tsakanin ƙasar India da kuma Pakistan, inda aka amfani da jiragen gurin harbo jiragen manya-manyan jiragen Rafale na ƙasar mallakin ƙasar Faransa wanda ƙasar India take amfani da su. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar sojojin ƙasar Isra'ila sun yi kiraye-kirayen cewa wajibi ne dukkanin Falasɗinawan da ke gudun hijira a yankin Khan Yunus a wani babban camp na 'yan gudun hijira akan wajibi su bar gurin ba da jimawa ba. Sun ayyana gurin a matsayin wani guri ne mai matuƙar hatsari a halin yanzu. A ɓangare guda, babban jami'in sojin IRGC, wato top commander leader, ya yi wani kakkausan gargaɗi inda ya ce a halin yanzu fa ko ƙasar Amerika ba za ta iya kare shugaba Netanyahu ba idan ƙasar Isra'ila ta ƙara kuskuren farmakar Iran a karo na biyu, yayin da ita kuma ƙasar Isra'ila ke yunkurin ganin ta yi wani babban shiri wanda ko da ta ƙara kai harin ta yi Iran muguwar gurguntawar da ba za ta iya ƙara yunkurin ma kai farmaki balantana ta kare kanta ba. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato biyo bayan jefa makaman nukiliya a yankin Hiroshima da Nagasaki bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu da shekaru 80, ƙasar Iran ta fara ƙirƙirar makaman nukiliyanta, wanda izuwa lokacin ya gamu da babban tasgaro na ƙasar Amerika tare da ƙawayenta, inda suka shan takunkuman hana ci gaban ƙasa da karya tattalin arziki. Sai dai har zuwa wannan lokacin ƙasar ta Iran bata miƙa wuya ga ƙudirin Turawan Yamma ba. To sai dai a wannan lokaci, bayan gabatar da ƙware-ƙwaren yaƙin kwanaki 12, ƙasar Iran ta tabbatar da cewa tana kan bakanta na mallakar wannan makami ba tare da ta janye ba. Sai dai tun a jiya ne fa ƙungiyar Nuclear Watchdog, wato ƙungiyar nan mai kula da takaitar makaman nukiliya, ta fara janye waɗanda suka kasance 'yan sa idanta daga ƙasar Iran, biyo bayan ayyana ficewa da ƙasar Iran ta yi daga cikin ƙungiyar baki ɗaya. To sai dai a ɓangare guda, ƙungiyar Hezbollah fa ta ƙasar Lebanon ta yi watsi da ƙwarya-ƙwarya ƙudirin da zai kai ta ga rabuwa da makamanta biyo bayan cimma wata yarjejeniyar da shugaban Trump na ƙasar Amerika ya ci nan da watan Nuwamba yake sa ran cimma wata haɗaka da ƙungiyar, wani sa ƙungiyar ta ajiye makamanta a baya-bayan nan. A ɓangare guda kuma, manya-manya daga cikin hukumomin ƙasar Amurka na ganin cewa ya kamata a yi wa tufkar hanci biyo bayan barazana da wani babban malamin ƙasar Iran ya yi ta mutuwa ga shugaban ƙasar Amurka. In ba ku manta ba, tun kafin fara yaƙi nan da zuwa cikin yaƙin nan, shugaban ƙasa Trump na ƙasar Amurka ya sha yin barazanar kisa ga babban malamin juyin juya halin ƙasar Iran, wato Ayatollah Al-Khamenei, biyo bayan rahoton da ya fitar cewa sojojin Isra'ila a kowane lokaci sun san maɓoyin malamin kuma za su iya zaƙulo shi su kashe shi, amma shi ne ya hana. Sannan ce sojojin ƙasar Amerika sun san inda malamin yake a ɓoye, amma shi ne ya hana su ɗauko su je su jawo shi su mai mummunan kisa. Amma mahukuntan Iran ba su taɓa kwatanta irin wannan kalami ba sai a baya bayan nan wani limamin Juma'a lokacin da yake huɗu ba wannan Juma'a da ta wuce ta jiya ya fito ya ayyana cewa dokarsa a addinin Musulunci yi wa mutum barazana a wannan lokaci kuma babban jagora kamar Ayatollah Khomeini a ƙasarsu a musulunce hukuncin kisa ne ga mutumin da ya aikata kisa. To biyo bayan wannan abin da ya faɗa fa ya tada babbar hayaniya a ƙasar Amerika, inda suke ganin cewa wannan wata kalma ce za ta iya zama haɗari ga rayuwar shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump. A ɓangare guda kuma, Donald Trump ya yaba wa mayaƙan ƙungiyar Hamas biyo bayan amsa tayin tsagaita wuta da suka yi a jiya, biyo bayan tuntuɓar da ta gudana tsakanin ƙungiyoyin Falasɗinawa.